Za mu yi muku cikakken bayanin sirrin mallakar miji ko ubangida insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wattabi'ina wattabi'i bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na ɓangaren mallaka, kuma mallakar ma mai ƙarfin gaske sosai da sosai. Amma kafin mai muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, muna gabatar muku da wata sabuwar channel tamu mai suna a Gidan Mai Tasarrafi TV. Akwai link na wannan channel a description na wannan bidiyo. Ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Sannan a wannan channel muna gabatar da asararai masu girman gaske sosai da sosai kuma mujarrabin. Amma kafin nan ga wani sako da za mu karɓa daga Adams Graphic.
Channel ɗin ba kowacce ba ce face Adams Graphic. A Adams Graphic ne kaɗai za ku samu bidiyoyi da suka shafi editing masu matuƙar amfani. Ok, bari mu nuna muku kalan editing ɗin da muka ɗaura. Baya da haka, muna koyar da bidiyoyi na technology, na fahimtar da kan mutane akan yadda za ka kare kanka kar mutum ya maka hacking ta kowace kalar hanya ne, yadda za ka samu sabbin application mod, ma'ana application ɗin da ba su da patches, amma ciki da patches za ga an cire su, da kuma so many things masu amfani a cikin wannan channel ta Adams Graphic. Kawai abin da ake buƙata, za ka shiga cikin YouTube ɗinka ka yi searching Adams Graphics, sai ka danna mana subscribe, like, share and comment, ko kuma ka ziyarce mu a shafinmu na website www.adamsgraphics.com.ng. Maza maza, kar ka bari damar nan ta wuce ka, ka anta zuwa wayar ka kunna data, ka shiga YouTube ka yi searching Adams Graphics, za ka kalle mu. Ka danna mana subscribe, like, share and comment domin samun update masu matuƙar amfani. Mun gode.
Muna matuƙar godiya da ba mu aron lokacinku mai albarka da kuka yi da jin waɗannan saƙonni masu albarka. Sannan yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka yana da matuƙar sauƙi wajen haɗawa, wanda insha Allahu ta'ala da wannan ciyawa za a yi amfani. Ga ta kuna gani. A wani ɓangaren sukan ce mata ƙanin maye, a wani ɓangaren kuma ana kiranta da ɗan kaɗafi. So to idan ka sami wannan ciyawa mai albarka, ga ta kana gani, sai ka samu farar takarda wacce babu rubutun komai a jiki, babu zanen komai a jiki. So to idan ka samu wannan farar takarda, ita wannan da kake gani a ciyawa, daka ta za ka yi ta bushe, ka yi garinta. Idan ka samu a garin nata, sai ka sami ita wannan takarda da muka faɗa maka wacce babu rubutun komai, za ka yi rubutu a jikin wannan takarda, amma son samu a ce gaskiya da tawada. Son samu a ce da tawada za a yi rubutun. A ga ɓangarorin da kuma ba su da tawada, kamar irin waɗanda suke a Ghana, Libya, Germany, Dubai, Saudiyya da sauransu dai, waɗanda suke a ƙasashen da misali suka san ba su da tawadda, to a iya yin amfani da biro ko maka. Amma idan har da yanda za a sami ita a tawadar, to a yi amfani da tawadar, domin sirrin ba na wasa ba ne, sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske sosai da sosai. Yawwa, so to idan ka sami wannan takarda kamar yadda muka faɗa maka fara, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kamar yadda kake gani.
Sai ka rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Idan ka rubuta, sai ka rubuta wannan aya, ga ta kana gani daga ƙasa, wa ila rabbika fargab, wa ila rabbika fargab. Gashi nan zaka ga an sa suna. Misali, in ka rubuta wa ila rabbika fargab, sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka, banda sunanka, iya sunansa kawai ake so ka sa. Sannan sai ka ɗiga wannan aya. So to za ka rubuta wannan aya mai albarka ƙafa bakwai, ma'ana sau bakwai za ka yi ta. Nan gashi nan dai ɗaya za ka ga mun rubuta, amma banda bismillar za ka sake yi. Idan za ka yi ƙafa bakwai ɗin, kai bismillar sau ɗaya, ka rubuta salatin annabin sau ɗaya, ka rubuta wa ila rabbika fargab sau ɗaya. So to wa ila rabbika fargab ɗin bakwai ake rubuta shi. Idan aka rubuta shi sau bakwai aka sa sunan, sai a ƙasansa sai ka rubuta wannan hatimin, ma'ana dai takarda ɗaya ake da buƙatar ka yi amfani da ita. Ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ko wa sallallahu ala nabiyil karim, duk irin salatin dai da kaga zaka iya rubutawa. So to idan ka rubuta, sai ka rubuta wa ila rabbika fargab, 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 wa ila rabbika fargab. Kun ga mun faɗi har sau bakwai kenan, dan yanda za ku gane ku fahimta sosai. Yawwa. So to idan aka rubuta bakwai ɗin nan, gashi nan za ku ga a can baya mun nuna muku yanda za ka sa sunan. In ka sa suna, sannan sai ka ɗiga wannan 'ya'yan na aya. A kamar yadda muka sani a Alƙur'ani, Hafs da Warshi dai a kowa ya san dai inda aya take kuma an san mecece aya. So to idan ka sa wannan har kai bakwai ɗin, sai ka ɗauko wannan hatimi mai albarka da kake gani, sai ka rubuta shi a ƙasa. So to idan ka rubuta, sai ka ɗauko wannan gari na ƙanin maye ko ɗan kaɗafin da muka ce maka, sai ka barbaɗa akan wannan rubutu kafin tawada ta bushe. Abin da ake so a nan shine kawai wannan rubutun ya bushe da wannan garin magani da ka barbaɗa. So to sai a naɗe wannan layar. A idan kai ne za ka iya yin amfani da ita in sunan mai gidanka kasa, saboda kana so ka mallake shi ya rinƙa taimaka maka da 'yan uwanka da dai sauran wasu mabuƙata taimako, ko kuma shi a ce misali baya irin ba da taimakon. So to idan ka yi wannan sirrin, insha Allahu ta'ala za ka iya cewa ya ba wani ma bayan ya baka, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Kuma in ka ci ka ci halak, in kika ci kin ci halak, saboda ba ma tambayarsa za ka yi ba, zai ɗauka ya baka, ba za ki tambayi mijin naki ba, zai ɗauka ya baki insha Allahu ta'ala. So to idan kuma ke ce za ki yi amfani da ita, za ki sa ta ne a kanki. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, za a ga an samu biyan buƙata. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.